Ta kawai su yi aiki tuƙuru su koma ga Allah, ba su mallaki komai na duniya ba, amma Allah ya musu sakamako mai kyau wato a lahira. Wannan shine rayuwa na cikakken mai hankali, rayuwa ta cikakken mai hankali, ya yi watsi da duniya ya rungumi lahira. Gwargwadon irin yadda ka yi, gwargwadon yadda zai maka amfani kenan. A kullum kar ka yadda zuciyarka ta ɗauki wato hidimomin duniya sama da hidimomin lahira a cikin zuciyarka. Karka taɓa sha'awa wato wani abu na duniya sama da na lahira. Wannan shine hankali, shine basira. Akwai waɗanda suke sun yi watsi da duniya gaba ɗayanta. Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu yana cewa, ke duniya, na miki saki uku, ba abin da nake buƙata a wajenki. Idan namiji ya saki mace saki uku, akwai sauran wata buƙata? Ai kaga babu. To irin wannan yawa duniya, ya mata saki uku, ba abin da yake buƙata a duniya. Ba so yake mallaki gida a duniya ba, ba so yake mallaki kuɗi a duniya ba, babu abin da yake so na duniya. Saboda haka ba shi ba da lokaci da zai ba ma duniya ta ɓata masa lokaci a banza. Sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam yawa daga cikinsu haka suke, ba abin da suke da shi a duniya. Sai na Umar radiyallahu anhu, lokacin yana khalifa, yana khalifan musulmai, kamar ka ce shugaban ƙasa na musulmi, amma rigarsa tana da faci har 12, faci faci a jikin rigarsa har 12, saboda ya yi wa duniya sake uku, ba abin da yake buƙata a duniya. Ballantana ɗauki wani abu daga dukiyar gwamnati ya ɗinka riga mai kyau, ballantana ya ɗabi kuɗin gwamnati ya je ya ɓoye a asusu, ballantana ya ɗabi kuɗin gwamnati ya je sayi kadarori a ɓoye, ya sa sunayen waɗansu wanda ba shi ba, kada a gano. Babu abin da ya ɗauka, babu abin da yake so ya tara makansa na duniya daga cikin dukiyar gwamnati. Da yawa daga cikinsu haka suka rayu, irin su gwamnoni ga su nan a zamanin sahabbai, haka suka rayu, ba su da komai. Ka duba irin su Sa'idu bin Amir da aka naɗa shi gwamna yana kuka. An naɗa mutum gwamna amma kuka yake yi. Yanzu kuna naɗa gwamna ya yi kuka, yana ku raba shi da wahala, ku raba shi da wato rigingimu da mutane a lahira. A naɗa gwamna ya yi kuka. To ban san masu neman gwamnoni daga cikin malamai ba, ko idan suka samu za su yi kuka, amma yana da wahala yanzu a naɗa gwamna ya yi kuka. Gwamna ne amma sai ya wato cikin gidansa akan kwana babu abinci, akan kwana babu abinci. Mutanen gari ne ma suka tausaya mishi cewa gwamnan nan fa yana fama da ƙarancin abinci. Suka gaya ma shugaban ƙasa, gwamna fa, talakawan gari su ne suka ga yanayin rayuwarsa.
Aka yi ƙoƙarin a gano cikin gidansa, a gano cewa yana fama da ƙarancin abinci. Albashinsa idan aka bashi, rabawa yake yi, ya yi sadaka da wani ɓangare, wanda yake ajiye iyalansa baya isansu. Kun ji masu neman lahira da gaske. To irin waɗannan su ne suka ba ma lahira ƙarfi gaba ɗaya. Akwai wanda suka ba ma lahira kashi 100 cikin 100, akwai masu kashi 90 cikin 100, akwai masu kashi 70 cikin 100, akwai masu rabi da rabi. To ya ɗan uwa, kai ka auna kanka a yau ka gani, kashi nawa ne ka ba ma lahira, kashi nawa ka ba ma duniya? Idan aka tsaga zuciyarka biyu, da kaso na duniya, na son duniya, da kaso na son lahira, wanne ya fi yawa? Saboda haka ka yi ma kanka faɗa, ka yi ma kanka ƙiyamun laili. To shine Allah maɗaukaki yake faɗa, idan wahalar da mutum ya ɗauka ta duniya kuma wahala ce ta yi ma duniya wahala kawai, ya yi wahalar neman dukiya, ya gina ma duniya kuma ya tafi ya batta, ya je ɗebo kuɗi halal ba halal ba, biliyoyin kuɗi, ya zo ya gini, danƙara gidaje, danƙara danƙara a kan ƙasa, a kan duniya, kuma ya zo ya mutu, ya kuma bar ma duniya, ya shiga cikin ƙasa kuma a bar shi da lissafi. Babu wauta da ta wuce irin wannan. Da dukiyarka ma ta halal, idan wato ka same ta a duniya, to nan ma abin tuhuma ne, ballantana kuma a ce dukiyar da ka ɗebo ba ta halal ba ce. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce dukiya tana tambaya guda biyu a lahira. Za ta dukiyar da ka mallaka, za a tambaye ka ta ina ka samu, ta ina ka kashe, ta ina ka samu, ta ina ka kashe. An ce cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama waɗanda aka musu albishir da shiga gidan aljanna su 10 ɗin nan, Abdurrahman bin Auf radiyallahu anhu shine wanda ya shiga gidan aljanna daga baya. Aka ce a ina ka tsaya? Ce ana masa lissafin dukiya. Su sauran sahabbai sun shiga gidan aljanna da wajen shekara 500, Abdurrahman bai shigo ba. Ana lissafin tambayansa dukiyarsa, ta ina ya samu, ta ina ya kashe. To da haka jama'a, dukiya darajar ta ƙwaya ɗaya ne, ka neme ta ta halal kuma ka kashe ta ta halal. Nan ne mutum zai je fuskanci dogon lissafi, amma kuma daga ƙarshe zai kuɓuta. Akwai masu dukiya kuma da za su shiga aljanna wato daga ƙarshe, amma an sun shiga gidan aljanna kuma suna gaba da talakawa. Talakawa za su riga su shiga gidan aljanna saboda su babu binciken da za a musu akan dukiya. Amma akwai masu dukiya na Allah waɗanda suka nemi dukiya ta hanyar da Allah yake so, suka kashe dukiyarsu ta hanyar da Allah yake so, irin su Abdurrahman da muke magana, kun ga daga baya suka shiga gidan aljanna, amma idan sun shiga kuma suna wuce talakawan saboda amfanin da suka yi da dukiya akan hanyar da Allah subhanahu wata'ala yake so. To shine Allah madaukake yake faɗa, idan mutum ya wahala a duniya Akan neman lahira, zai haɗu da Allah wata rana a lahira. Idan mutum ya wato shantake wajen neman duniya domin duniya, to ya sani duk abin da ya nema a duniya ɗin zai bar shi a duniyar, kuma zai je kuma ya haɗu da Allah. Ta Allah kuɓutar da mu. Na'am.
فأما من أوتي كتابه بيمينه فسوف يحاسب حسابا يسيرا وينقلب إلى أهله مسرورا.
Na'am. A karatunmu na baya mun ji cewa ana ba da littafi na ayyuka a ranar lahira ta fuskoki guda uku. Akwai wanda za a ba su littafinsu a hannun dama, to shi ne wannan ayoyi suke magana a kai. Akwai waɗanda kuma za a ba su littafinsu ta hannun hagu. Akwai waɗanda kuma za a ba su littafinsu ta gadon bayansu, wanda su ma ga sunan suna tafe. Allah madaukake ce fa amma man utiya kitabahu bi yaminihi, amma wanda aka ba shi littafinsa da hannunsa na dama, fa sawfa yuhasabu hisaban yasira, wannan zai samu hisabi wato mai sauƙi. Za a mishi arat ne kawai a gaban Allah, wato a ce mu ga abin da yake cikin littafinka, ɗan karanta mu ji. Da ya fara karantawa sai a ce masa bashi haka, ba sai mutum ya kutsa an yi masa ƙwaƙwab ba. To wannan shine ma'anan hisaban yasira, inda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya koya mana addu'a ta roƙon Allah akan yi mana hisabi mai sauƙi. Allahumma hasibni hisaban yasira. Ana so ka ringa yin wannan addu'a ɗin, Allahumma hasibni hisaban yasira, Allah ka min hisabi mai sauƙi. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa a wani hadithi, man nuqisha hisaba faqad halaka. Duk wanda aka tsananta masa a wajen bincike ba zai kai labari ba, wannan zai halaka. Littattafan ayyukanka da mala'iku suka tattara na ayyukanka a duniya a miƙa maka shi, daman suna nan suna rubutawa. To ranar lahira za su tattara sai su baka gaban kai, ka je gaban Allah da su. To idan suka baka ta hannun dama, to tun daga nan alama ce ta cewa za ka haye. To shine idan ka je gaban Allah subhanahu ta'ala, Allah sai maka tambaya sama-sama kawai, sai a ce je ka. Idan aka ba mutum littafinsa ta hannun hagu, to wannan kuma ya nuna alama ayyukan da ya aikata marasa kyau su suka fi yawa, ma'anan ba zai tsira ba, ba zai tsira ba. Da shi sa'anan aka ce fa amma man utiya kitabahu bi yaminihi, wanda aka bashi littafinsa hannun dama, fa sawfa yuhasabu hisaban yasira wa yanqalibu ila ahlihi masrura. Karshe wato in ya bar wajen hisabi zai tafi gidan aljanna, ya zai haɗu da iyalansa yana cikin farin ciki. Allah ya sa mu dace. Wanda kuma aka ba shi littafi da hannun hagu, to shi kuma wannan zai sha wahala ne kamar yadda muka ji. Na.
وأما من أوتي كتابه وراء ظهره فسوف يدعو ثبورا ويصلى سعيرا. إنه كان في أهله مسرورا. إنه ظن أن لن يحور. بلى إن ربه كان به بصيرا.
Na'am, ga sakamakon wanda aka ba shi littafi, littafinsa da gadon bayan shi. Allah ka gare mu. Allah ya ce fasaufa ya da'u thubura, wannan zai fara kiran halaka ne, ya shiga uku ya lalace, ya shiga uku ya lalace. Wa yasla sa'ira, wannan zai shiga wutar sa'ira kenan. Innahu kana fi ahlihi masurura, saboda shi a nan duniya ya kasance baya neman lahira, yana dai nemo abin da za a yi ta farin ciki da iyali kawai, a nemo wannan mai daɗi a ci, a nemo wannan mai kyau a sa, a wannan shaƙatawa, a yi wannan bushasha. Aikin kenan, an yi ta wadaƙa a duniya, an kesire ni a duniya, an yi dukan abin da ake so a duniya, an mallaki abin da ake so a mallaka a wannan rayuwa ta duniya, an dai more an hole a wannan rayuwa ta duniya. Yau ne kuma ranan nadama. Wannan jin daɗin da ya dasa makansa a duniya zai gwammace da ba wannan yayi ba. Innahu dhanna an lan yahur, shi abin da yake ɗauka shine za a bar shi ne ta zama a duniya ɗin, bai ma kawo maganar mutuwa ba, baya son ma ya ji magana na mutuwa. Akwai waɗannan mutanen a duniya, ko hira wai ake yi, idan ka kawo maganar mutuwa sai su ce wai an ɓata hira ko? To Allah na tuba, kai yanzu musulmi ba a yi maganar mutuwa ba, maganar me za a yi? Ai maganar mutuwa ne za ta saka ka dinga tunawa da cewa kar ka miƙe ƙafa, akwai mutuwa. Amma kana musulmi ka buƙaci a barka ka miƙe ƙafa, to a idan kai baka tuna da mutuwa ba, ita za ta tuna da kai ko? Saboda abin a lissafe yake. Saboda haka wata rana kanka mala'ika ɗin zai zo ya gaya maka lokaci ya yi. Saboda haka ba daidai ba ne kana musulmi ka ce ba ka son a yi maganan mutuwa. Maganan mutuwa aba ce wanda ya kamata a kullum ka tuna da ita. Wani sahabi na Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulallah, ina ganin imani na da mutuwa wato ya kai wani daraja. Manzon Allah sama ya ce masa, ta yaya ka fahimta? Ya ce idan yana tafiya, in ya sa ƙafa ɗaya, ya ɗauko ɗaya ƙafar zai sa a gaba, a wannan tsakanin yana tuna mutuwa tana iya samun shi. Mutumin da yake iya tuna mutuwa a tattakinsa, ai kaga ya kawo mutuwa a kusa kenan ko? Ya kawo mutuwa a kusa a tattakinsa kawai, daga kafa a sa a gaba, wannan sake tafiya gaba, a ɗan wannan tsakanin yana tunanin mutuwa za ta iya zuwa. Da haka ake so musulmi ya kawo mutuwa a kusa-kusa. Ila asbahata fala tantaziril masako, in ji Abdullahi dan Umar. Wa idza amsaita fala tantaziril sabah. Kisa komai zaka ce insha Allahu, insha Allahu. Kisa magabata ba sa mamaki da jimami idan an yi mutuwa, ba kamar yadda muke a yanzu ba, saboda mun kai mutuwar a nesa.
Amma su da mutuwar suke tafiya tare da ita, take a kusa da su, ba sa mamaki don an ce mutum ya mutu, kamar da muke a yau. Idan an ce wane ya mutu, a'a, ya yi rashin lafiya ne? Sa'a, lafiyarsa kalau. Jiya jiya na muna tare da shi a nan fa, jiya fa da shi muka yi sallah, eh, jiya fa da shi muka yi tafsiri, eh. A Allah da iko yake. Kaga mun kai mutuwa tana kusa ko tana nesa? Eh, kaga mun kai ta nesa kenan, shi yasa har muke mamaki. Amma zamanin sahabbai ba sa mamaki, zamanin magabata ba sa mamaki. Namiji na iya kwanciya shimfiɗa ɗaya da matarsa kuma ta mutu ko ya mutu, amma ba sa mamaki, ba sa mamaki. Sun san lokaci ya yi. Shi sa ba sa kukan mutuwa an ba a lokacin jahiliya ba, ba sa kukan mutuwa. Sai da mutum ya zubar da hawaye kamar da manzala sama ya yi da ɗansa Ibrahim Mu'azzam, Allah ɗauki rayuwar shi. Amma a jahiliya ne har sai ana riƙe mutum zai faɗa rijiya, shi ku bar ni in faɗa, wane ya mutu, ku bar ni in faɗa. Amma da musulunci ya zo, sai aka nuna mutuwan nan ba komai ba ne. Mace za a tafi jihadi, a dawo a ce mijinta ya rasu, sai ta ce Allah ji kanshi, Allah karɓi shahadar shi. Aikin da take a gidan ba za ta fasa aikin ba, tana tattalin abinci, za ta ɗaura abinci, a zo da labari a ce mijinta ya yi shahada, ba za ta fasa yin abincin ba, saboda daman ta riga ta yi imani da za a mutu ko yanzu ko anjima. Ba magana rudewa, ba maganan tashin hankali. Ka duba wannan sahabiya mana, Ar-Rumaisa, Al-Gumaisa, wanda yaronta bai da lafiya, mai gidanta ya fita wajen harkokinsa, kafin ya dawo gida yaron ya rasu, ya rasu. Ta shimfiɗe shi a gado, ta rufe shi da mayafi. Ya dawo ya ce a halin da yaron na yake ciki? Ta ce ya samu nutsuwa, ya samu nutsuwa. Mijin ya je ya wanka, ta kawo masa abinci, har suka yi kwanciyar aure. Sai da asuba zai tafi masallaci, ta ce to idan ka je masallaci ka nemi masu taya ka jinaza na yaronka. Ya ce ya rasu? Ta ce ya rasu tun kafin ka dawo daga harkokinka. ‘Yan uwa, wannan tana iya yiwa a yau? Za ta yiwu mace ɗanta ya mutu, mijinta ya dawo, ba ta gaya masa ba, bai ga canjin fuska ba, har ta kai masa ruwan wanka, har ta ba shi abinci, har su yi kwanciyar aure. Wanda yanzu zazzaɓi ne za ga yaro yana yi, jikinsa yana zafi, idanu suna kakkafewa, za ka ji mace ta kira, ina kake? Kai maza ka dawo, kai maza ka dawo, kowane aiki kake ka bar shi, ga halin da yaron nan yake ciki. A kwasa da gudu a yi nan, a kwasa da gudu a yi nan, har rai fita. Saboda me? Mun kai mutuwa a nesa. Gwargwadon jawo mutuwarka a kusa, gwargwadon nutsuwarka akan mutuwa idan an yi. Innahu dhanna allan yahur. Shi ya ɗauka kawai zai shantake a duniya ne, ya abin da ya ga dama, ba zai mutu ba. Allah ya ce bala, Inna rabbahu kana bihi basira. Allah na ganin sa duk tsalle-tsallen da yake yi, Allah na ganin sa, lokaci ne dai bai ba kawai. Da kulle ajalin kitab, kowane mutum yana da lokacin da aka rubuta masa na mutuwa. Wanda haka kyautatawarsa ba zai sa a jinkirta mishi ba, saɓawan shi ba zai sa a ɗauke shi lokaci bai yi ba. Allah sa mu cika da imani. Nan.
فلا أقسم بالشفق والليل وما وسق والقمر إذا اتسق لتركبن طبقا عن طبق فما لهم لا يؤمنون. وإذا قرئ عليهم القرآن لا يسجدون بل الذين كفروا يكذبون والله أعلم بما يوعون. فبشرهم بعذاب أليم. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم أجر غير ممنون.
Na'am. Allah maɗaukaki subhanahu ta'ala ya ce a'a, ba za a bar mutum a duniya yayin da yake so ba. Idan lokacin mutuwa ya yi zai mutu. Allah ya ce wannan magana ba sai na yi rantsuwa da shafaƙi ba. Shafaƙi shine hasken ƙarshen faɗuwar rana, lokacin da rana ta yi jaɗin nan tsakanin magariba da isha'i, to wannan shine ake ce masa shafaƙi. Allah ya ce ba sai ya rantsuwa da wannan shafaƙi ɗin ba. Mun ji a baya cewa idan Allah ya rantsuwa da abu, akwai darasi a ciki ne da ake son ka lura da shi. Ya ce ba sai ya rantsuwa da wallaili wa ma wasaka ba, wato ba sai ya rantse da dare da abun da dare ya kunsa na rigingimu na cikin dare ba. Dare babu abun da babu, dare maɓuyar mugu ne, dare tsayuwar mumini ne, babu abun da babu a cikin dare. Mumini yana sai yana fama da kiyamun laili a cikin dare, shi kuma wato fasiki yana sai yana fama da fasikancinsa, mugu kuma yana sai yana shirya muguntarsa a cikin dare. Akwai abubuwa a cikin dare. Allah ya ce wal qamari idza tasaka. Haka idan lokacin da wata haskensa ya cika, shine a daren 13, 14, 15, wannan su ne wato ayyamul bid, kwanakin da wata yake haske. Wata zai haske idan ya kai 13, zai ƙara haske idan ya kai 14, zai ƙara haske ya cika gaba ɗaya idan ya kai 15. To daga nan kuma sai ya fara yin baya-baya. Shine malamai suka siffanta wannan da rayuwar ɗan adam. Ɗan adam yana tasowa ne wato kal urjumul qadim, yana jariri. Duba wata, ran da ake duban wata ba kowa yake ganin shi ba. To haka jariri da aka haifi jariri ba kowa yake taba yake ɗaukan shi ba, saboda ya yi kankanta da yawa, da taka tsantsan ake ɗaukan shi. To haka na zai fara girma, yana girma har ya kai shekara 40. To shekara 40 ɗin nan shine kamar wata ya kai kwana 15. To in ya kai shekara 40 kuma, to sai ya fara raguwa. Duk wanda ya kai shekara 40, ƙarfinsa ba ƙaruwa zai ba, raguwa zai dinka yi, zai dinka raguwa, zai dinka raguwa, har kuma ya je lokacin da zai faɗi ya ɓace, kamar da wata yake faɗuwa ya ɓace. Allah samu ɓace da imani.
Allah madaukake ce la tarkabunna tabaqan an tabaq, za ku wato hau matakai kan matakai. Wato kana cikin wannan yanayi sai ka fada cikin wancan yanayi. Dan adam baya rayuwa akan yanayi guda ɗaya. Ba wanda za a ce maka gaba ɗaya shi a cikin baƙin ciki yake, ba farin ciki, ba farin ciki. Ko a gidan yari mutum yake, wata ran sai ya ji dan wani abin da dan faranta masa da haye dariya a gidan yari. Babu mutumin da za a ce maka a cikin farin ciki kawai yake. Shi sa a duniyan nan ba ka ɗaga wani abu ƙwaya ɗaya takamamme ka ce wai shi in ka same shi to ka samu farin ciki. An san mutane suna da wannan ko? Shi dai in ya samu kuɗi ta yi farin ciki ya zo. Duk abin da ka samu akwai farin ciki, akwai baƙin ciki a tare da shi. Lahira ne kawai ake da bambanci. An dai a duniya ne duk abin da ka sani yana tattare da farin ciki da baƙin ciki. A lahira kuma an ka samu aljanna, Allah ka bamu, to farin ciki ne kawai, ba baƙin ciki. A lahira idan mutum ya shiga wuta, Allah ka tsare mu, to nan kuma baƙin ciki ne zalla, ba farin ciki. Amma a nan duniya ka ce wai ga abin da ka samu farin ciki ne, a'a, babu farin ciki zalla. Shi sa tabaqan an tabaqin. Wa ma lahum la yu'minun. Allah ce to me zai hana su yin imani da duk waɗannan bayanai da aka yi? Me bai fito musu a fili ba da zai sa su kasa gane wato girman Allah da cancantar a bauta masa shi kaɗai? Wa idza quriya alaihimul qur'anu la yasjudun. Idan aka karanta musu alqur'ani ba sa miƙa wuya su yadda da alqur'ani, ballantana su bi shi. Balil ladina kafaru yukadhibun. Sai dai kawai su kafirai wato suna ƙaryata alqur'ani ne tun ma ba su fahimci saƙon alƙur'anin ba. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yana karanta alƙur'ani suna ihu, wa qalu la tasma'u li hadha alqur'ani walghaw fihi la'allakum taglibuna. Kawai ai ta ihu, baka saurara ka ji ba, ballantana ka gane a'a za ka yadda ko ba za ka yadda ba. A'a, kawai kai ta ihu. Wata rana wani mutum ya zo Makka, mutumin ƙauye ne. Mutanen Makka sai su ajiye auduga a wajen ɗakin Ka'aba lokacin suna ɗawafi na jahiliya. Da ya zo sai suka ba shi auduga. Duk wanda zai ɗawafi sai a ba shi auduga ya toshe kunnuwansa guda biyu. Annabi yana gefe yana wa'azi sallallahu alaihi wasallam, ma'anan ba za a ji me yake faɗa ba don kada a imani. Aka ba shi auduga ya sa a kunninsa, ya fara tafiya sai ci ato, idan ban ji abin da yake faɗa ba ta ina zan gane gaskiya da rashin gaskiya? Sai cire audugan sai ya watsar. Da ya zagaya zagayo sai je gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam sai musulunta. Shi da kun gani, ai shi sa aka sai maka ka toshe kunninka ai, don abin nashi kamar tsafi ne, in dai ya shiga kunninka to ɗaya ɗaya ne wanda ba zai musulunta ba. Shi to ai ni kuma da hankali na ai da nan tantance mai kyau da mara kyau. Ba ka ƙaryata abu tun baka san shi ba, ka fahimci me ake faɗa akan abu, sannan ka san ƙaryatawa za ka yi ko gaskatawa za ka yi. Wallahu a'lamu bima yu'un. Allah subhanahu wa ta'ala ya san dukkan abin da suke yi, wato suke tarawa na laifuffuka da makirce-makircensu. Allah ya fa bashirhum bi azabin alim. To ka musu bishara da shiga cikin azaba mai raɗaɗi. Illal ladina amanu, waɗanda ba za su shiga cikin azaba ba sai waɗanda suka yi imani da Allah Wa amilu salihati, suka aikata ayyuka masu kyau, waɗannan kam lahum ajrun ghairu mamnun, za su samu lada a gurin Allah wanda ladan ba zai yanke ba. Da muna fata Allah ya sanya mu daga cikin masu imani waɗanda za su samu lada gurin Allah wanda ba mai yankewa ba. Fa subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.